Mansura Isa ta ja Allah isa ga wasu jami'an gwamnatin Najeriya. Mansura Isa ta wallafa wani saƙo a shafinta na Instagram, alamun ranta ya ɓace, inda take Allah wadai da wasu jami'an gwamnatin Najeriya. Ta wallafa ne a shafinta na Instagram inda take cewa: Wallahi duk kuɗin da federal government ta saka hannu a bawa matasan Najeriya, da wacce ta ce ta rabawa talakawa, aka samu muka yi filling form da rubutu kuma ba a bamu ba. Sannan an yi exhibiting mutane 20 kawai an bawa Baba Buhari da sunan an bamu. Allah ya isa, Allah saka mana. Ya Allah, kana kallon komai, ba abin da ya wuce ka, don wannan kuɗin da aka ce a bamu da bai fi ƙarfinsu ba, shi ɗin ma hana mu suka yi. Haka aka ba da abinci a bamu, amma suka yi ajiya har ya lalace don bakin ciki da rashin imani da sanin darajar ɗan adam da irin yunwan da ake fama da shi. Gashi nan kullum sai labari muke ji an raba 20,000, 500,000, miliyan 1, amma ba wadda zai gaya maka ya samu. Haka lokacin lockdown aka ce an ba wa mutane 25,000 each, amma wallahi banda labari ba abin da muke ji. Da muka je kauye muka tambaya, aka ce ai mutane 20 kawai aka bawa, suka ce za su dawo, shikenan. Sun ɗauki hoton mutum 20 kawai, sun ce an bawa mutum miliyan. Allah ya isa, Allah ka saka mana, Allah ka zama gatanmu, Allah ka jikanmu, Allah ka gyara mana ƙasarmu. Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.